Wannan taro ne na masu bukata na musamman suke yaikuwar jin daɗi da walwalansu a wani bangare na bikin ranar tunawa da ranar masu bukata na musamman kwanaki kaɗan masu zuwa. Wannan dama ce ga Salisu da kuma Zainab Muhammad domin nuna damuwarsu kan yadda ake nuna musu bambanci.
Tabbas ni na fuskanci wannan, domin an sha a kulle class, sai daga baya ne da na dinga kai korafe-korafe, sauran malamai suka fahimci cewa eh, ya kamata a ce ana ɗaga min kafa.
Ganin ka kai gurgu ne ba shine dalilin da zai sa ka zauna titi kana bara ba. Ga saboda ba ka da kafa, ba wai ba ka da kai, ba ka da ilimi da za ka yi karatu ka tsaya kai ma ka zama wani abu ba. Kuma babu wani da zai zo ya zama da mu disabled wani abu, sai dai in mu muna niyan zama da kanmu wani abu.
Magance wannan matsala a al'umma shine mafita, kamar yadda waɗanda suka shirya abin suke son cimma.
Da shine saboda 'ya'yanmu da kuma 'yan uwanmu nakasassu, wa'inda muna so muna wa duniya cewa su ma suna da 'yanci kamar kowa, kuma suna buƙatan a ƙara musu 'yanci, a ƙara sanin cewa su wa'innan mutane ne na musamman, masu buƙatu na musamman, da ya kamata dole al'umma sai mun yi da su.
Damuwa kan yadda ake nuna bambanci tsakanin masu bukata na musamman ya sanya gwamnatin jihar Kaduna za ta kawo dokan da zai ba su dama da ɗaya da kowa.
Jihar Kaduna, to jihar Kaduna gaskiya tana taka rawan gani, musamman na ganin cewa mutane masu bukata na musamman ba a basa a baya ba. Idan muka sami yara masu bukata na musamman, mukan duba za su iya karatu, in ba za su iya ba, za su iya koyon sana'a. To abin biyu ne, is either they are educable or trainable. So abin da muke yi kenan. Gwamnatin jihar Kaduna ta gina makarantu bila adadin da wa'anda.
Wannan labari ne mai daɗi musamman ga masu bukata na musamman a Kaduna, domin za a kafa dokar da za ta tabbatar da bukatunsu. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Zango, Taskar Labarai.